أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبو القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau muna ɗauke da wani raddi ne ga wani matashin bawahabi basalafi, maƙiyin Shi'a, maƙiyin duk abin da Shi'a take yi, mai kyau ko mara kyau, wanda zan sa muku shi za ku ji abin da yake faɗi dangane da Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah. Abu na farko da zan yi magana a kan shi shine bayan ya sanya wani jawabi na malam wanda ya kai tsawon minti 3 da wani abu, da ya tashi zai fara magana sai da ya gama zagi da cin mutuncin Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky, wanda ba zan maimaita kalmomi ko lafuzzan da ya amfani da su wajen zagin ba, amma zan sanya muku shi ku ji da bakinsa abin da yake faɗi.
Kamar yadda mai kallo na kai tsaye ya saurari wannan khunsar rijal al'awar al'abtar, wanda ake kira da wato Zakzaki, Ibrahim Zakzaki.
To ni abin da zan ce bayan sauraron wannan zagi da wannan jahili ya shi ne, ni ba zan zagi naka da sunan na rama mai nawa jagoran ba, ba zan kuma ci mutunci ko nema naka rashin kunya ba da sunan na tarewa nawa, domin shi nawan wanda kai kake zagin bai koya min zagin nakun ba, bai kuma koya min rashin yi masa rashin kunya ba, bai kuma ce ni ba. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu shine ka sani kama tudinu ne tudan, da kai mana ba kuma mu fito mun ce kai ma kaza kazan naka ba, wa'ana ba mu rama ba, to hatman wata rana za ka je ka zago na wasu, tun da ɗabi'ar ku ce zage-zage, to wata rana za ka je ka zago na waɗanda za su rama a kan wanda ka fi so a cikin malamanka kuma ka fi ganin ƙimarsa da darajarsa da mutuncinsa, kuma ba ka so a taɓa shi. Kuma saboda ka zage nasun da kai a tunaninka shi ba kowan komai ba ne, amma su kuma za su zagi wanda kake kallon ya fi komi ya fi kowa a wurinka cikin malamanka. Don haka idan da ka san darajar manyanka, to da na ce da baka zagi na wasu ba. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku kuma shine zagin da kai da karan kansa ba mu yi mamaki ba kuma ba za mu yi mamaki ba, domin zagin irin waɗannan mutane da kuke yi ba kan shi farau ba, ma'ana ba kan Maulana Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky ba kuka fara. Wannan abu kun faro shi tun daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana yana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai tsira daga rashin kunyan ku ba, bai tsira ba daga zagin ku ba, bai tsira daga sharri da kage da kazafi da kuka yi masa ba. Don haka mu asuwa kuma mu suwaye ma, wa ma ya san mu, me ma muke in an danganta mu da Annabi sallallahu alaihi ta'ala wa alihi wa sallam. Ai ba komai ko ba kowan komai ba ne ba. In ka zage mu to ba komai ba ne mu, tunda har ka iya zagin Annabi ma. Wannan kuma babu buƙata in ce ta yaya ka zage shi, domin kuwa kowa ya san cewa na farko ku ne masu kai iyayen Annabi wuta direct, kuma ku fito ku yi yaƙi da duk wanda ya ce ba haka ba ne ba, ko da a babin girmamawa ta shaksiyar Annabi ne yake ƙoƙarin ya ce a bar magana, ko kuma lokacin kuke jin daɗin fitowa ku ce dole sai an faɗa, wai ku a ganin ku kuma hakan shine sunnar ku. Abu na biyu kuma shine ba ma irin sifa kun sifanta Annabi da abubuwa da dama wanda musulmin arziki na kirki gaskiyar magana ba zai taɓa sifanta Annabi da wayannan sifofi ba, ko kuma ba zai taɓa gaya wa Annabi wayannan maganganu ba.
Don haka wannan ba abin mamaki ba ne, kar ka yi tsammanin cewa zai zama mana baƙo. Wannan shine abu na uku kenan na ƙarshe dangane da wannan zagi da kai. Abu na uku, abu na biyu kuma daga cikin abin da nake so in yi magana bayan maganar zagi da na kammala shine da kake cewa a Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah a ƙarshen jawabin da ka sanya wai yayi da'awan cewa a zo abu tafarkinsa, wato yana tallata shi a gurin nan me ta saboda ya ce me wai saboda ya yi kira ga matasa kan cewa su zo su bi tafarkin, wai kake cewa wai ya yi kira ga wato matasa cewa su zo su bi tafarkin Shi'a, wai inda yake cewa shin mutane za su zauna su ci gaba da zama inda ake zaluntar su ne ko za su dawo inda ba a zaluntar su? Wato sai yake misalta wannan da cewa ai nan guraren Sayyid Hafizahullah yana da'awar Shi'a ne, wato a zo a bi tafarkinsa.
Da yawa daga cikin matasa ana yaudararsu, ana yaƙar hankulansu, kamar yadda za ku ji ko kuka ji a bayanin shi wannan hunsar rijal ɗin, wato shi wannan Zakzakin ya faɗa a ƙarshen jawabin shi. Idan mun saurara da kyau mun fahimci abin da yake magana a kai, a ƙarshe ya yi kira ga matasa da kuma sauran al'umma da cewa su zo su bi tafarkin Shi'a, inda yake cewa shin mutane za su zauna su ci gaba da zama inda ake zaluntar su, ba zai yi su dawo inda ba a zaluntar su ba? Kaga wannan aƙidar Shi'a ce yake tallatawa.
To abin da zan ce dangane da wannan magana da shi wannan bawan Allah ya yi na kan cewa malam ya yi da'awar Shi'a inda yake yin wayannan maganganu da yake cewa shin mutane za su ci gaba da zama inda ake zaluntar su ne ko za su koma inda ba a zaluntar su? Shi wannan da wannan lafazin ya amfani, amma shi haƙiƙani malam hafizahullah abin da yake cewa shine
Ku sai ka ku ɗauka ma kanku wani ko gani za ku kasance tare da azzalumai ne wanda kuma ana zaluntan ku, ko za ku kasance da masu gwagwarmaya domin fatan yancin wanda ake zalunta? Insha Allah al'azim kuma azzalumai ba za su taɓa nasara ba. Sallallahu ala Muhammadu wa alihi tayyibin tahir.
Shin mutane za su ci gaba da zama inda ake zaluntar su ne ko kuma za su koma inda ake gwagwarmaya ne domin ƙwatar 'yanci? Wato a wurin Sayyid Hafizahullah ya ambaci gwagwarmaya. Wannan shine dalilin da yasa ya ce malam yana da'awar Shi'a, amma ba wai saboda wancan furucin ba ne ba, shi saboda ya ji an ce gwagwarmaya shi yasa yake ce ai a wurin nan wai ai Sayyid Hafizahullah yana da'awar a zo abu bayansa ne saboda ya ji kalmar gwagwarmaya ta fito daga cikin bakinsa, kuma ya san cewa ana mana laƙabi da 'yan gwagwarmaya ne. To ala ayi halin, ko ma dai ya ne sai in ce maka Sayyid Hafizahullah ko kaɗan baya neman ku ku zo ku bi bayansa, kuma bai ce ma wani ya zo ya bi bayansa ba. Ina fatan kana fahimta. Ko kaɗan malam ku baya buƙatan ku zo ma ku tsaya bayansa, kuma bai ce wani ma ya zo ba. Abinda malam yake cewa har kullum shine babu dalilin da zai sanya muna musulmai kuma muna da tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ya aje mana ya ce mu bi kai, amma kuma mu aje wannan tsarin namu mu je muna bin tsarin mu. To shin anan Allah muke bauta mawa ko dai wani Allah? A aikace fa nake magana. Sannan malam yana nufi da gwagwarmaya ne ɓangaren ƙwatar ‘yanci, yana magana akan ƙwatar ‘yanci. Ai bai yi magana bil khusus ba, bai yi bil khusus ba, bai yi khas ba, bai ce yana nufin kawai da'awar ‘yanci, da'awar Shi'a ba. Malam yana magana akan ƙwatan ‘yanci ne, ƙwatan ‘yanci kan duk wanda ake zalunta yake mana. Sai ya kawo gwagwarmaya. Gwagwarmayan nan mun san muna da nau'o'in gwagwarmaya, akwai ta neman tuwo, gwagwarmayar da za ka yi ka je neman abincinka. Kamar yadda muke gani yana faruwa a Najeriya, wasu wuraren ana kidnapping ɗin mutane, ana kashe mutane, amma hakan bai sa sun daina fita zuwa neman su ba.
Wannan me ake ce masa? Gwagwarmayar neman abinci. Mun san kuma muna da gwagwarmayar neman 'yancin karan kanmu domin mu sami 'yanci. Muna kuma da gwagwarmayar da ta shafi addininmu domin ganin cewa addininmu ya kafu daren dam-dam, ko kuma me ya zama shi ke jagorantar mu, yana mulkan mu a duk al'amuranmu. Na san kai da kake jahili ba za ka gaza tuna haka ɗin ba. A bisa haka nake cewa ka tsaya ka fahimci maganar wanda kake so ka yi raddi wa shi da kyau kafin ka zo ka ce wani abu. Sannan idan kana buƙatan ka yi raddi, adalci shine ka faɗi kalma da kalma. In kana so ka maimaita maganar mutum kenan, ka faɗi kalma da kalmar abin da ya faɗa. Sannan sai ka me, sai ka warware. Ba wai kawai ya faɗi kaza kai kuma ka zo ka canza ma'anar, ka canza ma'anar da wata kalma taka ta daban ba. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu shine, me ya sanya ka tsargu, me yasa ka ji cewa ana yi da Shi'a ne, yayin da kuma an yi lafazi, an yi amfani da kalma ne umumiya na cewa shin mutane za su zauna inda ake zaluntar su ne, ko mu ɗauka a yadda ka faɗa ma na cewa wai ko za su dawo inda ba a zaluntar su. To shikenan, mu bar shi haka. Me yasa ka tsargu da malam ɗin ya ce haka sai ka ce yana da awan kansa? To shine wanda bai zaluntar mutane kenan. Ku kun san kuna zaluntar mutane? Ko dai me nufin ka? Ko me abin da kake nufi da wannan? To idan baka sani ba, furucinka da maganganunka abin da suke gwadawa kenan. Wato ka ji takaici, kana jin cewa malam shine wannan mutumin da yake kira zuwa ga neman ‘yanci da kuma samunsa. Shi ne yake da awan kada a zauna ƙarƙashin wani azzalumi kuma a biye masa. To shi yasa da yayi wannan magana sai kake jin kawai yana da awan kansa ne. Alhamdulillah, wannan fikira mai kyau. Kuma wannan ai ba wanda zai ce wannan abun ba abin da ya dace ba ne. Ka nuna wa mutane inda ‘yancinsu suke domin su zo su kwata ko domin su zo su ansa. Wannan ai ba wani mugun abu ba ne ba. Mun gode wa Allah subhanahu wataala da ya zama ba ku da yadda za ku yi da mu. Nan gani nan bari. Yawwa. Mu alhamdulillahi mun gode wa Allah subhanahu wataala wanda ya sanya mu mun san abin da muke yi, kuma mun san ina muke, kuma mun san me muke tunkara, me muke fuskanta. Duk da duk wannan abin da muke yi, muna yi wa lahiranmu ne domin mu samu uzuri a wajen Allah subhanahu wataala mun same sa. Alhamdulillah, Allah ya shaida ba ma tare da zalunci duk inda yake, kuma ba ma tare da duk wani tsarin da ba na Allah ba ne subhanahu wataala, ko in ce ya saba mana Allah subhanahu wataala. Sannan abu na ƙarshe shine mu yi fatan Allah ya tsine wa azzalimi, Allah ya tsine wa azzalimi duk inda yake, kuma duk inda mazlumi yake Allah ya saka masa, ko kai ne ko ni ne. Kuma azzaluman nan ko da kai ne ko da ni ne, Allah ya tsine ma duk inda azzalimi yake. Kuma ina fatan za ka ce amin idan ka ji. Sannan kuma addu'a ta gaba shine duk maƙaryaci Allah ya tsine masa shi ma. Ina fatan ka amsa wannan. Za mu ji raddi na gaba, wato za mu ci gaba da wannan raddi domin akwai wasu sauran maganganu da ba mu yi magana a kansu ba, kuma za mu yi magana a kansu insha Allah a raddi na gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.